آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin a kan wannan shafi ta Al'ilmu Zinatul Fata. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Kamar yadda ‘yan uwa za su ga rubuce, jahilci da kagen shatima suna haram, wato zama na 12 kenan Zama halka ta goma sha, ina ji ta 11 ne? Halka ta 11 ne, jiya muka yi ta 10, halka ta 11 ne. To, insha Allah ta'ala duk da a gajiye nake, yanzu dawowa ta daga muhadara kenan, amma kasancewa na riga na yi shela zan yi wannan karatun, shi yasa insha Allah ta'ala ko da awa ɗaya ne, ko da awa ɗaya ne insha Allah za mu ga abin da ya sawwaka. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka, ya datar da mu cikin duka abin da muke yi. Sheikh Abu Abdullahi As-Salafi, amin, godiya nake da wannan addu'an taka Sheikh Abu Abdullahi As-Salafi. Na gode da wannan addu'an naka, jazakumullahu khaira. Barakallahu fikum. Wato, na ga na sa link na joining da wannan karatun, amma ina ganin kaman bai zauna daidai ba. Kaman link din bai zauna daidai ba. Ina ga sai bari in yi editing nashi. Don na ga na gwada na gani baya kawowa. 4J6. Ina zuwa jama'a, ku yi mun afuwa da Allah, zan yi editing na link ɗin. Don kamar na ga bai zauna daidai ba. Kar daga bisani kuma ‘yan uwa suna nema su samu joining ba su samu ba. F9. ‘Yan uwa ku yi mun haƙuri in gwada in gani da Allah kafin mu zarce da karatun namu. Don na sa tsohon link sai na gwada na ga tsohon bai kawo ni ba. An na ga na editing nashi yanzu. Jiya mun taba wani abu da kaɗan, insha Allah ta'ala za mu daura a kai. Ina ga link nan fa kaman bai zauna ba. Sai na shiga, sai na fita na kara shiga. Ina zuwa, ina zuwa jama'a da Allah ko ba minti kaɗan. Awa. Ko ba minti kaɗan da Allah, ina zuwa. Afwan.
Ai. Salam. To. Ya salam. Afuwan jama'a, da Allah ko ba minti kaɗan don kar zaman ta koma baya gaba ɗaya. Idan link ɗin bai zana mai kyau ba, mutum ba zai samu ba ya joining, kaga ba daɗi. Amma idan link ɗin ya zauna daidai, yawwa, yanzu kam insha Allah ta'ala. Sauran editing ina zuwa. Yanzu in Allah ya yarda. Yawwa. To, yanzu ya yi, amma yaya kafin Alan Nafi'u?
Sheikh.
Assalamu alaikum Alan Nafi'u.
Na'am, shehi.
Assalamu alaikum Alan Nafi'u.
Ina jin ka. Wa alaikum salam, Sheikh.
Afwan, ina zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh.
Eh, awa Malam Nafi'u, ya ne?
Lafiya lau, Sheikh, ya gida, ya iyali, ya haƙuri.
Wallahi sai godiya, ya ayyuka, ya wajenka?
To wallahi mun gode Allah, Sheikh.
To yayi daidai, Malam Nafi'u.
Na'am, na kana magana link din ne shine na sake sa ma shi kuma na yi pasting din shi a nan.
Yawwa, yanzu kan mutum zai shine ina ta abu ne na sa tsohon ne sai yake ɗauka.
Na sai da na sake abu nan shi yanzu za su gani shi wajen Facebook masu abu nan.
Yawwa. A to yayi daidai yanzu insha Allah ta'ala.
Kuma yana cikin comment ma insha Allah.
To tabarakallah.
Allah ya samu dace.
Amin Malam Nafi'u, shukran, hayakumullah.
Ya an jima shi.
To Malam Nafi'u.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna godiya da jinjina tare da yabawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baya ga haka, ga ‘yan uwa, a gurguje, duk da na so kar in wuce awa ɗaya don dalilin gajiya. A ɗaurawa za mu yi akan kage da jahilcin da Shatiman Sunna Haram jiya muka haska wanda ya yi. To, musalsala ce wanda idan mutum na jiyan ya ji zai magana a kan shi, shi ma ƙofa a buɗe, a na yau zai magana a kan shi, ƙofa a buɗe, don dukan su biyu a hade ne. Dukan su biyu a hade ne. Ta yi ma za mu kunna tsohon matukunna sai mu daura a kan sabon insha Allah ta'ala. To, kamar yadda jiya muka taba, abin da yake magana shine ya ce babu wai Annabi sallallahu ba inda a Qur'ani aka ba shi izini tukunna zai yi ceto a lahira, ko a hadisi ba inda sai an ba shi izini tukunna zai yi ceto. Wannan babu, wannan ba dai Annabi ba, saboda sai dai waninsa. Muka kawo hadisi daga bakin Annabi sallallahu alaihi, shi da kanshi a lahira yake cewa zai nemi izini a bashi tukunna zai yi ceto. Mun ka hadisai biyu uku da bakinsa yake faɗa cewa lahira sai ya nemi izinin Allah, sai Allah ya bashi izini kafin ya yi ceto. Amma shi ya ce wai a lahira bai nemi izini kafin ya yi ceto. To wannan gaba ma wanda zai kira ya tattauna a kai, ko zai shigo ya kira ya magana a kai da ita. Na biyu kuma ya fassara dalilin wannan magana shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wai wannan shine dalilin cewa Allah ya ba ma Annabi ceto a nan duniya, saboda haka a lahira ba zai buƙaci izini ba. Muka ce ko ayar ma bata baka goyon baya ba. Ayar ma cewa take yu'tika rabbuka, nan gaba ne za a bayar. Alkawari aka yi masa a nan wa ayar, ba an ce an bashi ba. Alkawari aka yi za a bashi, yu'tika rabbuka fatarda. To kaga ya faɗi a wannan ayar. Na biyu kenan, shi wanda zai tattauna shi ma ƙofa abu ne. Sannan kuma za a buɗe ma Annabi kofofin wuta, duk abun da umarnin da ya ga dama zai yi wa mala'ikun wuta, wanda ya ga dama ya cire, wanda ya ga dama ya bari, har za ta shi aradita ya Muhammad. Muka ce wannan hadisin duk duniya babu shi. Wanda zai kira tattauna, ya kira mu tattauna. Na uku ya ce duk ayan da take magana a Qur'ani akan a lahira ba za a ce to ba sai da izini, to tana magana akan mala'iku ne. Duk ayan da a Qur'ani tana magana akan mutum ko ba wanda zai yi ceto a lahira sai bayan izinin Allah, to wannan ayoyin tana magana akan mala'iku ne, ba akan annabawa ba. Muka ce wa ya ce akan mala'iku ne? Ayoyi nawa wanda bai taba baya taba mala'ika ba, ma mala'ika ba, kowa ma ya shiga ciki. Muka ga misali man zal zai yashfa'u indahu illa bi izni, ba nufin mala'ika a wannan ayar, ana nufin kowa ne. Wanda yana nufin mala'ika ake nufi ba kowa ba, shi ma zai iya buɗe ya tattauna, mu tattauna a kai. Sannan kuma ya ce Annabi zai zauna a kan kujera a lahira, za a kama Annabi kujera ya zauna, har ya ce kamar yadda ni na zauna, ya misalta da zamansa, ya misalta da zamansa a kan kujera. Haka Annabi zai zauna a kan kujera a lahira, sai a kawo masa fayil na 'yan wuta gaba ɗaya, ya cire wanda yake so, ya bar wanda yake so. Muka ce wannan babu hadisin da muka kawo, ba inda aka nuna Annabi zai zauna. Shi hadisin ma da kansa yana kore zaman ne. Annabi ya ce ba zan zauna ba. Ko da hadisin ya inganta, raddi ne a kanka, ba ka da hujja a ciki. Wannan shine na shida. Na bakwai muka ce ya ce a cikin Tawara ne, kuma hadisin Abdullahi ibn Abbas ne, wai ya ce idan ka ba wa ma'aikin sama fayil na ‘yan wuta, ya cire wannan, ya cire wannan, ya cire wannan, ya cire wannan, har mala'ikan wuta zai ce ma araka tatruku li nikmati rabbika min ahad. Muka ce duk duniya ba wannan hadisi da wannan lafazin, a duka duniya babu, kirkiran ka ne. To wannan shine abin da jiya muka tattauna. To za mu kunna, ko daga nan ne zai wuce, sai mu kara abin da za mu kara a kai. In muka yi bayani sai mu buɗe layin kira insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala. To bari mu ji shi.
Awo jima ardinima gulze kinjina na zena biyo. Kam shiro awo gaide gulze ya sidin zuwa sidina inda awo jima ardinima gulze are mana jiri jama.
Yene awara ma sura lande. Kurwata yero awngai ya wuri. Nan mana jiyar shi zai da bas. Aya doyi shafalan amari sadin nuranin fanma duk sun mani yayi mana mana dai.
Guri ɗayan kenan. Ya ce ayar da a Qur'ani ake ba wa ake ba sai an ba da izini kafin mutum ya yi ceto, to yana magana da mala'iku ne. Na ce nan wanda zai buga ya tattauna, shi man ya buga ya tattauna kai. Muka ce ba gaskiya ba ne wannan, ƙage ne. Ko mu ce jahilci ne wannan. Jahilci ne. Ayoyi burjik a Qur'ani bai ware mala'ika ba, bai ware annabi ba, kowa ke wa magana.
Ngen dawo ba. Ngen tun jinalan shiro kaman da Mariya Jibril ma su kulotu. Inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Kayil kan nuwiya da shirin wani luran gwamna da yaro rigozo malayya khazinin nar malayya rai kanin wujin da maliku ne gole ku ne shirin ya sani kujaran zan nafsire.
Kaje wannan ma kage ne ko jahilci ne. Wai idan ya zauna a kan kujera, fayil na yan wuta gaba ɗaya za a ce da mala'ikan malikun hazinun nar, za a ce da shi ɗauki fayil ɗin yan wuta gaba ɗaya ka kawo ma annabi sallallahu alaihi sai ya zauna kan kujera a kawo masa wannan fayil na yan wuta gaba ɗaya kaf. Muka ce duk duniya ba wannan maganar, jahilci ne ko kage ne. Sai mu ci gaba.
Kutu nan muna da yaron nafta fayil.
Kaga yake zai zauna kamar yadda ni na zauna, ya misalta da kanshi. Muka ce ba inda aka rota annabi zai zauna kan kujera. Shi da kanshi yake ba zan zauna ba, la ajlisu. Mai riwaya ya ce au la aqudu, ba zan zauna ba, haka annabi ya faɗa. Kai kace zai zauna, kaga jahilci ko kagen ba. Mu ci gaba.
Na da kaja surin am doyi kannu doyi surorin da sana ruwata ne.
Kaji ba, wannan ma jahilci ne. Wai sunan ƴan wutan gaba da an yi fayilin nashi, duk wanda zai shiga wuta an ɗauki sunansa, takardar a hannun mala'ika, ya yi fayilin sunan ƴan wutan gaba da. Wa ya faɗa? Wa ya gaya maka? Wai don kar a manta za da ki fayil nasu, ko don kar a zalunce su za da ki fayil nasu, ko don me? A ina ka kalla, a ina aka rubuta? Mu je zuwa.
Duk so buron da kaja falfallo da artulo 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 da suturi. Hadis Tabarani Ibnu Abbas karatuna sallallahu alaihi wasallam da Ismail gurji suku kayil bai am kan nuwar duk jawra sauri ko ya gane.
Wallahi ba wannan, wallahi duk duniya ba wannan maganar. Wai annabi ne ya ce sallallahu alaihi, annabi ne ya ce wai za a kawo fayil na 'yan wuta kaf, za a kawo masa. Haka annabi ya faɗa, fayil na 'yan wuta gaba da kaf za a kawo masa. Wai hadisin Tabarani ne, wai daga Ibn Abbas. Muka ce duk duniya ba wannan hadisin, kwata kwata shine abun shi ya kirkira. Ba wannan hadisi, jahilci ne, ƙage ne. Mu ci gaba.
Tulodin guja har malayya kan ne da ce zai tab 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 go su ku zirki.
Kage wai mala'ikan wutan zai tashi ya tako ram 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 ya zo gaban annabi. Muka ce na makariya ne. A hadisin ma annabi ya ce ni ne zan je wajen mala'ikan wutan. Haka annabi ya faɗa, ce zan je in samu mala'ikan wutan. Kuma hadisin ma hakan bai inganta ba. Ko da ya inganta, annabi ya ce wa ya shine zai je wajen mala'ikan, ba mala'ikan zai zo ba. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, haka annabi ya faɗa a hadisin. Duk da hadisin ma bai inganta ba.
Ya Rasulullahi, ma araka tatruku li niqmati rabbika min ahad.
Kaji wannan hadisin naka ne, wai ma araka tatruku li niqmati rabbika min ahad. Ayina wannan? Duk wanda ya kawo duniya da tukuici. Kage ne, jahilci ne, kirkira ne yake jingina ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba inda Tabarani ya rawaito na maganar, ba ma Tabarani ba, duniya kaf ba wanda ya rawaito, duka duniya ba wanda ya rawaito. A ina ne har jingina wa Ibn Abbas wai ma araka tatruku li nikmati rabbika min ahad? Babu a duniya. Ha, Imamu Suyuti ya gaskiya. Me yasa kuna kagan hadisi kuma ku jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa za ku kagi abinda kuke so kuma ku jingina ba annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa sharruhum sufiya kad wada'u. Masu ya faɗa ce mafi sharrin su, mafi sharri masu kirkiran hadisi shine sufaye. Sun kirkira sai da yawa sun aje, daga ciki akwai wannan wai ma araka tatruku li nikmati rabbika min ahad. Lafazin da akwai na da ifin ma ba haka ba ne. Wannan kawai larabci ka hara ka kirkira. Wanda ya yi sa ya kawo wannan a duniyar hadisai, ko ba da gumi hadisi ne, inda irin wannan lafazin ne ka kawo, muna jiran ka.
Malayya kanne de su shiro ngai guljin. Anya fato kanne Allah kam la kullin ya kan zai shi shiro. Kam ane shiro amari sanarwa ya shandi wai she shiro ne amari sari an shafa sari.
Kaji ba? Wai ta ya za ba annabi izini tukuna a ce zai ceto a lahira? To shi da ya faɗa kuma fa, shi da bakin shi ya ce sai an bashi izini kafin ya ceto. Mun kama ganganun malamai zuwa daga 5 zuwa 10 jiya, duk cewa suka yi annabi bare ma fara ceto ba sai ya nemi izini, sai an bashi izini kafin ya fara ceto. Waye ma duniya ya ce annabi bare nemi ceto ba a lahira, aka kawo istiklalan ibtida'an zai ceto a duniya, wa ya faɗa? In ba kage ba, in ba jahilci ba, a ina ka karanta wa ya faɗa? Kuma aka sisa annabi ya faɗa, hadisi muttafaqun alaihi. Mu je zuwa.
Kaman de amari chado shafa tidin ma kam zannan da ma ba.
Wai in har Allah sai ya bada izini tukunna za a yi ceto, to ba wanda zai shiga aljanna. Ka ji wannan magana? In har sai Allah ya bada izini tukunna za a yi ceto, to ba wanda zai shiga aljanna. To in ma ba wanda zai shiga aljanna, billahi allazi la ilaha gairuhu, sai an bada izini kafin a yi ceto. Wallahi tallahi fiye halitta sallama sai an ba shi izini kafin ya fara ceto. Duk mai ceto a lahira wallahi sai an ba shi izini kafin ya yi ceto. Ai magana ta ilimi.
Ta kwa ne zuro sori na ayi wajin ne jama'a. Moduwa zai shafa ya da kulan dijinan da shirin wata yi muskoni min suran dan na ya risa kilo. Kam rama yake kam gwan makulli.
Kaji a duniya ka ba ma makulin aljanna, aka cire shi ka sa wanda kake so a aljanna, ka bar wanda kake so a wuta. Wai a duniya ka ce ma annabi sallama ka sa wanda kake so a aljanna, ka bar wanda kake ki a wuta. Idan wannan daman ne aka ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ba wanda zai shiga wuta. Idan har Allah ya ba mu annabi wannan makullin, ya sa wanda yake so a aljanna, ya bar wanda yake ki a wuta, ba wanda zai zauna a wuta. Wallahi kowa sai an yi aljanna da shi, kowa sai ya tafi aljanna. A ina ka faɗa ma annabi wannan maganar? In ba kage ba, in ba jahilci ba, a ina ne?
Zana kadur wuri tun biyan sallallahu alaihi wasallam kan gari ya kuɗin gare ne jama'a. Alayhi salatu wassalam da kaman di ala da shiro shafa da ma yadda dalil shirare. Yani won gana bakirin ne dole. Am kanu zamduma, am bai leira zamduma, awo umman zamduma, aure umma sun ga mi da kaw lera wajin rosar na tukso. Alayhi salatu wassalam de namro kaman de malayya Jibril sukunutu malayya de shiro gullono de kaman de umma nam de aminum gun zayai ya Rasulullah yiro khiyari.
Dalha Ahmad Rariya, Dalha Ahmad Rariya, Allah zai alkawari ne ya canja? Kana nufin ya ƙawata ka hau ma ai zai fi kyau. Akwai link, ka hau. Ka hau sai ka gaya ma duniya Allah zai alkawari ne ya canja. Ka hau. Ba kama gane da aka mai ake magana ba. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, alkawari aka bashi. Ba za a kuma canza ba. To shine idan ya je lahira ba zai buƙaci izini ba, kawai sai ya yi magana. Da ka hau zai fi kyau. Ka hau tun da akwai link din.
Khiyar yiro yin narin umma nam de yin sita kaw lera wajin ar ngu ya zo jama ko nguro no ya kuma mar kan biliyan da andi kan biliyan da ka ada kuma ya de baye no ya ade ya de ne sa lera wajin ala no zo.
Num.
Kaga wani ya zo ya koma.
Mun de kalan dai bar non ma am zanna kalan zirmaye kashi sau falfal zanna gari gari men findin jama'a bila kirno do sau zanna kam men findin jama'a am zanna da sau falfal ne men findin umma sallallahu alaihi wasallam yare sau fisku da andima fisku da andima fidiyo da sai ma an burotu yero yo da ko fisku adu yodo alayhi salatu wassalam kaman da ya shiro amarici fisku Allah fidiyo zamga da cira sadina yankan sadi yankan muslim yankan kirdi yankan ya umma amdin yiro ya raita da amari yana zannan.
Kaji wannan makariya ne, ƙarya ne, ƙage ne. Wai zabin da aka ba ma annabi sallallahu alaihi farko kafin ya zo ya zabi ceto, rabin al'ummanka ko an yi musulunci ko ba musulunci ba, ko musulmi ko kafiri, rabin gaba da kawai za mu sa aljanna. Tun farko ba halicci aljanna ba don kafiri. Tun farko ba halicci aljanna ba don kafiri. Ajiyan addu'ansa yayi kowa, kowane annabi Allah ya ba shi addu'a na musamman, kyauta wannan daga Allah. Kowane annabi shi nashi ya bari zuwa ga lahira. Kai kai.
Adi ka sannan la niro shafan je ya kamra mai ya kame yo adi ka sacca wani kam gare su kam la sirana ya kan ma biyar wani nan ya dai sai a kura shafa yo dai mai Jibril ya shiro aina gar shafa da karran wani ya li'annaha a'ammu wa aqwa kuma ci fidew wuro salla kuma ruma harma shafa ci wanda kuma ci fidew ya kan kidan ya nan kadro da ki yo arnan kadro alayhi salatu wassalam na shafa da mai shiro dalilin da shiro jama'a sirana umma da raita da shiro sallah da sallar amla shiro alai rafi ya sani dai jama'a خيرت بين الشفاعة وبين أن يدخل نصف أمتي الجنة فاخترت الشفاعة لأنها أعم وأكفى. أترونها للمؤمنين المتقين؟ لا، ولكنها للمذنبين الخطائين. Am biyu sarin ne mana nan tare shi shafa da mamanu ya mumin su zuro mazi.
Wani sa'in za ka yi karatu, ka dan buɗe ƙofar numfasa, wani ya ga akwai dalilin ya shiga, zai fi kyau.
Mumin su sai aman da ma aman za shafa zan ya. Ya nan kadro aha fala yukhaffafu anhum bikin da dawon fa. Wa kan ga sallallahu alaihi wasallam raniya kirdi ya rufe da jin. Abu Lahab ya kirdi luran langata attirmaye. Litirin ala yado sulan gulum don zan ji zannan ya sai.
Nan ne karyan. Abu Lahab ce annabi zai amfanar da ko kafiri. Abu Lahab nan kafiri ne ya ce, amma kowane Litinin zai sha ruwa a yasansa, ruwan aljanna a kowane Litinin yana sha a yasansa. Ku riƙa wannan nuktar. Bari ya gama magana tukuna mu dawo kanci.
Ai dalilo. Gene kwari fani dan a wani ruwotu Bukhari inda ruwotu mace.
Ka ji ba? Wannan magana an rubuta shi na Bukhari. Wannan magana a cikin Sahihul Bukhari ne. Abu Lahab kowane Litinin ana shayar da shi ruwan aljanna a yasansa. To wannan gabar kariya ne. Wannan gabar kariya ne, babu a Bukhari. Ha! Wanda baya tsoron Allah komai ma zai faɗa. Wai a cikin Bukhari, Malam Musa Yola, jazakumullahu khaira. Wai a cikin Sahihul Bukhari an rubuta cewa kowane Litinin Abu Lahab yana shan ruwan aljanna a yasansa. Eh, yana cin moriyar annabi ne da wannan din. Muka ce babu duk Buhari. Kage ne, ƙarya ne, ƙirƙira ne, babu a Bukhari wannan maganar. In kai haifaffe ne, kamar yadda kake cika baki kai ka karanta Sahihul Bukhari, ko kuma mu ce mahaifinka ya karanta Sahihul Bukhari a gaban annabi, haka ka faɗa. Kai kuma a gaban babanka ka karanta Bukhari. To, a ina ne a Bukhari wannan maganar? Mu za mu nuna duniya Buhari ba wannan maganar, ba maganar kowane Litinin Abu ana shayar da shi Ruwan aljanna daga yasansa babu a Bukhari. Babu a Bukhari. A kisan kaf ba wannan maganar. Kawai kasance magana yan bida ne yan uwanka. Kasanta ka ɗauka babu a Bukhari, amma mu za mu nuna duniya babu a Bukhari. Ita ce izzar sunna. Kallo mai kyau, akwai leak na hawa ya hau duniya kawai ya yi muhawara, ya tattauna, ya kawo gurin. In ma zai kira, akwai lamban kira ya kira. Babu a Bukhari kaf. Bari nuna muku tukuna in zarce gaba. Na kyamarar nawa. Bari in gani. In akwai setting zan juya muku kyamara ɗin. Allah. Yawa. Ga Bukhari din. Ga Bukhari, ga hadisin a Bukhari. Ga maganar inda aka fara. Kuma fa ba magana sahabi ba ne, ba magana nabi ba ne. Amma da shike kai da sisa akwai a zuciyarka, kan so ka nuna mutane ba shi ba. Kana cewa Bukhari. Ga abun da yake a Bukhari. Kala Urwa, ba annabi ne ya faɗa ba, ba sahabi ne ya faɗa ba. Urwa tabi ne, ba sahabi ba ne. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce kwata-kwata babu hujja shine a duk duniya hujja. Ya mafi Ibn Taymiyyah a wajen kakacin. So ya aka yi kamance maganar nan a cikin Fathul Bari? Tunda kana magana Sahih Bukhari, ya kamata ka kwankwasawa Fathul Bari ƙofa mana. Sai ka ji me malamai suka faɗa akan wannan maganar kafin ka zo ka cika baki. Bayan ka kawo sai ka cika ka sa naka a ciki. Ka duba kala Urwa, Urwa tabi'i ne. Yace wa Suwaibatu maulatun li Abi Lahab. Suwaiba maula ce na Abu Lahab. Wa kana Abu Lahabin a'taqaha. Abu Lahab ya yantar da ita. Fa arda'at an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Bayan ya yantar da ita sai ta shayar da fiyayen halittu. Ibn Hajar ce wannan dalilin cewa zahirin halittu shine ta shayar ne bayan an yantar da an bayan an yaye ta an me zace an yantar da ita. Falamma mata Abu Lahab, sanda Abu Lahab ya mutu, uriyahu badu ahlihi, sai aka nuna Abu Lahab ga wani ahalinsa bi sharri hibatin, sharrin abun da ya tara a lahira aka nuna wani ahali. Kala lahu, ahalinsa ya ce da Abu Lahab, ma zalaki ta da me ka samu kasinci kanka a lahira, me ka samu a gurin Allah, me sakamakon ka, me mazaunin ka a gurin Allah? Kala Abu Lahab, Abu Lahab ya ce, lam alka ba'dakum, ban samu ba a bayan ku, ban riska ba a bayan ku, gaira anni sukitu bi hadihi bi ataqi ko bi atakati Suwaiba, an shayar da ni da wannan don yantar da Suwaiban da na yi. To ina maganan kowane shi magana, ina lam alka ba'dakum gaira anni sukitu? Sukitu kuma ba tikrar a ciki. An shayar da ni ba ana shayar da ni ba ne ba. A cikin lafazin sukitu ba nanatawa. Ku kalla mai kyau jama'a da Allah. Sukitu ake faɗa. An shayar da ni. Ina magana ana shayar da ni matukunna wai kowane Litinin? Ina magana Litinin ma a cikin? Ka ce kuma a Bukhari aka rubuta. Gashi a Bukhari wannan ne kadai kawai, kuma babu wannan magana wai kowane Litinin a iyalan shan ruwan aljanna a yasansa. Gashi a Bukhari babu. Kai kuma sai ka nuna duniya a Bukhari din. In Buhari gidanku da namu daban ne, sai ka nuna duniya Buhari da ake a gidanku. Sai mu gani cewa eh, mu ne Buhari mu don jabun Buhari ne, kai ne Buhari ka original Buhari. Sai ka nuna duniya.
Kwata kwata ku ba ku tsoron Allah, sai kawai shirme zalla kuke wa mutane. Je ka nuna a duniya Buhari kaɗan daban da namu ne. Mu ne mu nuna a duniya Buhari mu din babu a ciki. Zan kara nana ta wajen nashi. Ku je inda yake cewa a Buhari aka rubuta, kura Kanuri yake magana, zan juya baya kaɗan, bari ku je.
أترونها للمؤمنين المتقين؟ لا، ولكنها للمذنبين الخطائين. Am diyo sadin ne mana nankaro de shi shafa da mamano ya mumin sadiro mazi. Mumin sadiro sai aman da ma aman za shafa zai ya. Ya nankadro, aha, fala yukhaffafu anhum bikin diyan dawun ba. Wa kan diyan sallallahu alaihi wasallam birrani a kirdi ya rabu ila din. Abu Lahab ya kirdi luran langata attidmaye. Litirin ala ya do sulan gulum don zin jizan nan ya sai. Ai dalilo. Gele kore fani dan awado roto Bukhari ndo roto mace.
Kaji ba? Kowane Litinin zai sha ruwan aljanna a yasansa. Wai a ina aka rubuta? Wai a Buhari naku aka rubuta. Nace ba Buhari namu ba, sai dai Buhari ku naku. A Bukhari mu ba haifafen da ya sa ya kawo wannan gurin. Wallahi babu shi. Dahiru Abdullahi, gaskiya ka faɗa. Ba za su iya su ka babu, ai ba za kawo ba. Ai ba a kawo babu. Ka taba ga an kawo babu? Kage ne fa. Kirkira ne fa. Wallahi kariya ne fa, ba gaskiya ba ne fa. Shi yasa na sa masa jahilci ai. Kage ne. Wai a Bukhari ya sha. Babu a Bukhari. Wa rabbil Kaba babu a Bukhari. To, abu da yake a Bukhari yanzu mun karanta. Sannan Ibnu Sa'ad a cikin Tabakatul Kubra, juz'i na farko, shafi ta 108, ya kawo wannan labarin. Sai da gama kaf, sai ya ce, anna Aba Lahab u'tika a'taqa Suwaiba ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hadha yukhalifu ma zakarahu. Ya yantar da Suwaiba ne bayan ma hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba ma a Makka ba. Bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar. Ibn Hajar da kansa, ga Fathul Bari. Ga Fathul Bari. Kai da ka cika baki ka san Fathul Bari, ga Fathul Bari. Ga Fathul Bari na Ibn Hajar Asqalani. To, ka gani? Juzu'i na 9. Juzu'i na 9. Ga inda hadisin yake. Shafi na 175. Shafi 175. Ga inda hadisin yake. Shafi 175. Kun ga shafin? Ga hadisin. Kala Urwa. Kun ga hadisin? Ga hadisin. To sai da ya kawo mana maganar asar na su Urwan nan kaf, sai ya zo nan ya warware su kaf, ya zubar da su. Kun gani? Na sa bayaro a gurin. Ibn Hajar ya ce, zahiruhu anna itkahu laha kana qabla irda'iha, wanda fi siyari yukhalifuhu. Zahiri maganan shine yantar da ita da yayi ya faru ne bayan ya shayar da ita, ba da irda'iha, bayan shayarwanta da ta yi wa Annabi aka yantar da ita. Kafin kai ta shayar da Annabi aka yantar da ita. Kuma wannan maganar saɓani abun da aka samu a ta ci karo da maganganun da ake ruwaitowa a sira. Illar maganar kenan ke so ya kawo maka kafin ya yi nisa. Sai kuma ya ce kalmar madakanta ru'iya, uriyahu, an nuna sai ya na majhul ne. Kaga lafazin zaka lura akwai min siyagi tamrid ne wannan din. To, sannan kuma sai ya ce magana an sassauta azaba, Suhaili ya kawo daga wai Abdullahi dan Abbas, duk wanda shi ma bai inganta ba. Bai inganta ba, shi ma wannan na Ibn Abbas na Suhaili bai inganta ba. Ya kawo sai ya ce, ma laqitu ba'da kumraha illa anna al'azaba yukhaffafu anni kulla yawmin ithnain.
Suhaili ne ya kawo cewa ba abun da na sama bayan ku sai dai ana sassauta azaba kowane Litinin. Kowane Litinin ana sassauta azaba. Kaga wannan Fathul Bari ne, ba Sahihul Bukhari ba ne. Fathul Bari kuma daga Suhaili ya kawo shi da kanshi ya ce da ifi ne. Ibn Hajar ya kawo ma ya rauna na shi, bari zan karanta gurin. Yace a dai wannan shafi ta 182, ya ce sai da ya kawo lafazin gayar anni sukitu fi hadhihi, shayar da ni aka yi da wannan da ya faɗa, ya ce wa fi zalika isharatu ila hiqarati ma suqiya min al-ma. Lafazin nan zai nuna kamar cewa abunda mai ya sha din ba mai yawa ba ne. Kai kana cewa kowane Litinin yana sha a yasansa ruwan aljanna. Ibn Hajar ya ce abunda ya sama bai taka kara karya ba. Lafazin sukitu yake nunawa. Sannan kuma Ibn Hajar ya ce wa fil hadisi dalalatu ala anna al-kafir kad yanfa'uhu al-amalu salih fil akhirah. A hadisi zaka lura kenan akwai dalilin cewa kafiri zai amfanu da aikinsa na nagarta a lahira. Sai ya ce lakinnahu mukhalifun li zahirin Qur'an, amma wannan magana ya ci karo da zahirin Qur'ani. Kaji ya ci karo da zahirin Qur'ani. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai ya ce wa ujibu, zan amsa. Ibn Hajar ce zan amsa wannan magana, bari ku ga amsa. Awwalan bi anna al-khabara mursalun. Da farko ma labari mana kansa mursal ne. Mursalun arsalahu Urwa. Urwa mursal ne na Urwa. Walam yadhkur man haddatha bi, bai ma ambaci wa ya karantar da shi ba. Kaji Ibn Hajar ya ce farko kuma kisan ma da kanta mursal ce. Kaji da Allah, bai kai ma ga sahabi ba, bai kai ga annabi, mursal ce fa. Ibn Hajar ya ce labarin ma da kansa mursal ne. Yace shi ma Urwa bai fara wa ya karantar da shi wannan labarin ba ya ce. Sannan kuma ya ce wa ala daga jan ya kuna mausulan, idan ma muka bar mausul ne ba mursal ba ne, idan ma muka bari a haka, kaga wannan yana kamar ka ƙofan zance ne, ya riga ya rusa gaba da mursal ne na Urwa, kuma bai fara wa ya gaya masa ba. Na ɗaya kenan, kaga fek kuma ya kare a nan. To in ma mausul ne, ya ce falladhi fil khabari ru'ya manam fala hujjata fihi. Abun da yake ciki shine mafarki ne, babu hujja a ciki. Ya salam, ya salam, ya salam. Fallazi fil khabari, abun da yake cikin labarin in ma muka sallama mausuli ne, to abun da ke ciki shine fil khabari ru'ya manam, mafarki ne, gani ne na bacci, ba zahiri ba. Sai ya ce fala hujjata fihi, babu hujja a ciki. Ya salam, a ciki. Ya ce ta yi ma wanda ya kalla man kafin musulunci ya kalla, ba a kafa hujja da wannan, inji Ibn Hajar al-Asqalani. Nan ma kawai na sai yayi ya ka duba kuma maganar da yawa, kuma nake so ya duba wajen ƙarƙashin wannan hadisi akwai maganar da yawa. To kaga yanzu asar din malakanta bata samu gindin zama ba da afiya ce, ba inda ta samu gindin zama, kuma tana cin karo da abin da aka samu daga sira. Mafarki ne na wanda ke majhul, li rajulin majhul, ru'ya manamiya li rajulin majhul. Faman huwa hadha alladhi ra'a hadhihi ru'ya? Waye wanda ya ga wannan mafarkin, wane ne shi? Ko ma wane ne? Ibn Hajar ya ce fala hujjata fihi, ba hujja a ciki, ba hujja a ciki. Idan kace Abbas ibn Abdul Muttalib, wa hadha lam yasih fil qissa, ba inda ya inganta a kissar. Dalili kawai, yalla boy, hujja, hujja. To wai a Bukhari ne an rubuta cewa yana shan ruwan Alkausara a kowane Litinin. Ba inda ya inganta, babu inda ya inganta. Kaje ka ɗauka magana ne na wanda ire-irenka suka hakaito aka kawo, amma ba wanda ya sa ya kawo isnadi mai kyau, babu shi, sai dai ka ji ta tana yawo akan titi kawai. To kaga wannan abubuwa su ne Kagen su ne jahilcin. Wa zai mai da ita ba kage ba? Wa zai mai da ita ilimi ne ba jahilci ba? Wannan shine yanzu kuma muka kara kai ƙofa a buɗe yanzu. Gani a zaune kuma na faɗi abun da na gani a littafi, na karanta, duniya ta ji. Gani kuma a zaune a duniya din. Na ma kunna makaryacin, kowa ya ji karyarsa. Ya ce a Bukhari aka rubuta, duk da Kanuri yake magana. To wanda zai mai da ta sunna, ko ya mai da ta ilimi, ko ya mai da ita akwai ba babu ba, gani a zaune. Kuma ga link na ajiye, kana dannawa zai kai ka ko YouTube ko Operanka ko Facebook ma zai kai ka. In ka kara tabawa zai kawo ka, ya kawo sunanka, ya kawo hotonka, ga kyamara kana kallo, ga muryanka yana magana. In ba sunanka sai ka rubuta sunanka a tsakiyar, akwai box za ka sa sunanka. To da zaran ka sa sunanka, in ka kara enter, zan ganka a nan, gani ya zaune. Zan ga guest a nan, sai zai ajiye mu ga wani ya zo, sai ɗauka in sa ka a screen. Ni ma ana kallon a duniya kuma ana jin radau, kai ma ana kallon ka a duniya ana jin ka radau. Sai kamar yadda in ma kan son kara nana ta, sai in kara nana tabu da na faɗa. In kan so man kunna malamin man kara kunna a duniya ta je, sai kai ma kai ta sukuwan ka an akwai dalili. Amma mu yanzu shine sabon salo daga cikin dawa take wannan ɗin ma. Ita ce na nake faɗa, za mu kaga wannan sabon salo ce wannan. In zauna na yi karatu kuma in ajiye lamban kira in zaka kira, in ajiye link in zaka hau. Kaga ba mun buƙaci ya shekarunka yake ba, ya mustawanka yake, kawai kana hawa ga kanan sai duniya za ta san mustawanka. Ba ma sai na yi magana ba, duniya ta san wannan, eh, kana da mustawa ta karatu, duniya za ta ji. A ba ka da shi, duniya za ta ji. Ba ma sai na surutu ba. Wannan sabon salo ce. Sunna tana da ƙarfi duk inda take, ba ta tsoron komai ta sai a gabanta, sai dai karyan take gudun ta nan ta nan ta nan. Wallahi in dai gaskiya ce, duk gidan mutum za ta shiga ta rusa wajen ta fita kuma ko a kwalanta. Eh, za mu shiga inda za mu shiga da ita kuma mu ajiye kuma mu fita, ba wanda zai taba ta insha Allah ta'ala, sai dai in kariya ce. To wannan shine layin kira. To yanzu wannan link ne na hawa. To ga kuma na kira, ga wanda zai kira. Amma ina so in karo wuce awa ɗaya.
The Bluetooth device is
In na ga akwai kira don to zan da saurara akwai babu ilimi, in kuma babu ilimi ina gaba zan wuce awa ɗaya nan ba zan sauka don na gaji daga wata muhadara ne tukunna na zo nan.
Is connected
To in ma kira za ka yi 070 48 45 38 20. Ya ba kira za ka yi ba, za ka yi muhawara ne, to akwai link, zabi wanda kake so. Kowanne abu da ne yanzu haka. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, Allah ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu ya ba mu kun gyara. Amma alhamdulillah sai dai mu gode ma Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam ya Sheikh.
Na'am. Ayyana Allah jami'a, dawa muke magana?
Malam Ahmad, sunana Muhammad Amin daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammad Amin daga Kano, muna marhaban da shigowanka.
A Malam Ahmad, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
A kuma ina addu'a cewa wannan ƙoƙari da kuke wajen fahimtar da mutane addini bisa gaskiya da hujja da dalilai na tabbatar Allah ya sa shi a mizani.
Na'am. Insha Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi wallahi.
Allah ya sa ya zama sanadiyar wannan difa'i da kuke yi don kare sunnan manzon Allah da shari'a musulunci.
Amin. Amin ya rabb.
Allah ya sa shi sanadiyar cikin ku aljanna.
Amin ya rabb. Amin ya rabb.
Wannan mutumi, wato magana na gaskiya, ni na ganin bai kamata ma dinga ce shi wai wani kima dai zama to Zamanto na Zubairu kawai sarkin ƙarya, dan yayi ƙarya, su ƙarya suna da yawa, ra'ayi da ƙarya ne yake a wani addini ba.
A sosai ma gaskiya.
Tsakanin da Allah kullum wani mutum ya yi ƙarya, kaga wannan gaba ɗaya ƙa'ida ta shari'a fa bai kamata a ɗauki addini a gurinsa ba.
Wallahi.
Maganar gaskiya fa.
Wallahi gaskiya ne.
Da magabata haka suke.
Wallahi gaskiya ne.
Mutum ya yi ƙarya ko so ya taɓa ƙarya, hadisi ba karɓa a hannunsa. Amma ni na wani mutanen mabiya wasu irin mabiya ne. Ya yi ƙarya ɗaya an kama shi, ya yi biyu an kama shi, ya uku ya wuce, ƙarya ma babu uncountable. Amma da aka ala shi ana masa kabbara.
Ya salam.
Ko wani magana zai sai ya yi ƙarya. Ko da wani su mutane ne wani ƙwaƙwalwa suke da shi ne girman Allah.
Allahu akbar. Ka.
Kuma ai abin da zai bata ma rai sai an kama ka, ai akallan dai akwai amana ilmiya. Ka kawo reference, an ce wannan reference da ka kawo goge ce babu ita, sai ka zo ka ce to eh na kawo reference ranar kaza ban duba da kyau ba ne, eh gaskiya ne, amma ga wanda nake ganin shine daidai. Amma sai su shiru su ta baki su shiru saboda munafikai ne.
Na'am.
Kai kai, Allah ya raba mu da sharrin mutanen nan.
Amin ya rabbi wallahi. Amin ya rabbi.
Idan ma shiriya ne Allah ya shirye su, in ba ma shiriya ba ne ya Allah, ya Allah muna roƙon Allah ya ƙara tura tsuliyar su, kowa ya gane cewa mai ha'inta ne.
Amin. Amin ya rabbi.
Maƙiya addini ne wallahi.
Wallahi. Wallahi amin ya rabbi wallahi. Amin ya rabbi.
Allah ya saka da
Gaskiya mun gode da wannan kiran ka wallahi. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Kai jazakallahu khairan. Kaga mudakhala mai kyau yalla bai. Mudakhala ba nuku-nuku, ba munafurci, ba mujamala, ba komai. Gaskiya kawai zalla. Kai ahlus sunna ku gode mu Allah subhanahu wataala. Kuma yanzu da nake magana, kareren da yake magana fa wallahi tallahi ban faɗa ɗaya cikin 10 ba fa. Na rantsa da girman Allah ɗaya cikin 10. Yanzu muna maganan kagen shi kariya ta 11 muke kai ba, amma wallahi tallahi ban faɗa ɗaya cikin 10 ba. Allah ɗaya cikin 10 wallahi ban faɗa ba. Muna nan da tafiya. Yin gaban kariya a littafi zai ce a littafi kaza wallahi babu. Na dinga tafiya kenan, suna nan burcik a gujena. Suna nan tirim a wajena wallahi. Kuma ina na faɗa kwanakin baya, ina kiran san ran da hukuma zai hada mu. Wallahi ka kar ka kuskura hukuma ta ajiye mu. Don wallahi karairai da kake ma malamai, wanda kake ma annabi masa sama baka bari ba, wallahi tallahi tallahi sun kai 50 a wajena. Allah sun kai 50, wane ma 50? Tirim a wajena Allah. Wallahi tallahi. Ɗaya Abdul Jabbar ne na Maiduguri yayi. Wallahi Abdul Jabbar na Maiduguri. Ba ka tsoron Allah kwata-kwata. Tunda ka san ɗalibanka makafi ne. Ka san ɗalibanka makafi ne. Ba littafi a gabansu, ba kuma ruwansu a littafi. Waɗanda suke dan cire wuyan ma ƴan jotin ne. Wallahi jotin ƴan jotin ne. Ba ƴan karatu ba ne. Shi yasa kake inda a ce almajiranka masu karatu ne, da ana tambayan ka malam abu kazan a wani littafi ko ka manta da za su tambaye ka so biyu so uku. Da wallahi ba za ka yi wannan kariyan ba, sai ka tabbatar kafin ka fita kai magana. Allah. Haba. Allah ya gyara mana imani. Amma insha Allah ta'ala sai duniya ta gama gane. Sai ta gama ganewa izza sunna Abubakar Adamu ƙwarai kuwa izza sunna. Za mu zauna mu gurfanar mu ce babu, mu ce ba haka ba ne, mu nuna duniya, mu kunna su ji, mu aje layin kira, mu aje link na hawa muhawara. Kar ka je gefe kana magana ina neman ka mukabala, hau ka zo ka hau. Wallahi sai ka gwammace ba a haife ka a duniya karatu ba Allah. Wallahi sai ka gwammace ba a haife ka a duniyan karatu ba. Ka zo ka hau. Wallahi ka zo ka hau. Kariyar banza. Mu yanzu mun wuce gurin, sai mun cire izza suna muke magana insha Allah ta'ala. Allah. Abun da da fa za mu yi fa yanzu sai za mu yi fa, za mu canza salo ne fa. Hawa kan kowa za mu yi fa. Allah, hawa kan mutum za mu yi radam kawai mutum ya zo ya karatu ilimi Allah. Gidan kowa za mu shiga. Za mu tafi kowane gari Allah, mu ajiye open kuma karatu. Duk haifaffe kawai zo da ya karɓi su bika. Kariyar banza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dawa muke magana?
Tare da
Na?
Tare da su hannu da aljarin.
Idan uwa muryanka yana zuwa ya dawo, yana yankewa. Muryanka yana yankewa, ko zaka kara kira ne zai fi kyau. Yawa zai fi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Basu izzar sunna, izzar sunna.
Lalle kuwa wannan ita ce izzar sunna insha Allah.
Allah ya yi Allah ya kama tashi malam.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb.
Tare da girmamawa, tare da malam, ga sako na zuwa ga ba Shatima. Girmamawa. Saƙon shi da ni shi tare da girmamawa shine ba maganan zagi ake ba yanzu, ba a maganan zagi, magana hujja ne da hujja. Magana ne na hujja da hujja a cikin littafi, ba magana zagi. A zauna a karatu, a buɗe littafi a karantu. In za ka karanta a kan gaskiya, ba ya ba ƙarerai da gaskiya, buɗe littafi a faɗa abin da amma magana an daina yayin amma ba gaskiya an lokacin zagi ya zama ga lokacin ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shi ne na zuwa ga Malam Shatima.
Insha Allah sako ya isa.
Da girmamawa.
Insha Allah sako ya isa. Jazakumullahu khairan. Ai na faɗa a Ramadana, na faɗa. Za mu ɗauki, na faɗa a Ramadana ce ɗauki littafi haka. Bude ta, karanta, ka nuna. In kai haifaffe ne. In kai haifaffe ne. Ɗauki littafi sai ka buɗe ka karanta abun da ke ciki, duniya ta gani, ba jota za ka yi ka zo kana kariya ba. Wallahi tallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga dan uwa network naka fa ba kyau. Mutumin Niger ne ko Libya ne ina gani, bari in kara kiran kan gani. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, yanzu muna jinka.
Kuna da Ahmad.
Ina gaisuwa.
Kuna tare da Abdullahi.
Abdullahi.
Abdullahi daga Maiduguri, daga afwan, daga Niger.
To Malam Abdullahi daga Niger, muna jinka, bismillah.
To barka da muhadara.
Barka da Malam Abdullahi.
Taliki ne nake da shi basita kan wannan mawdu'in naku.
Almajalu laka ya akhi.
To wannan bawan Allah da kuka yi magana a kansa. Yana cikin mutanen da ko malaman da zai To wannan abin nan ina zaka same shi?
Wallahi babu duk duniya.
Zai yi wahala ya yi karatu guda, na cewa karatu guda bai ga wani abin da ba shi da asali ba.
Allahu akbar.
Akwai wahala, duk waɗannan ɗalibai suna jin sun ga haka ne.
Ya salam.
To muna fata dai al'umma su gane.
Ya yi daidai, taliki mai kyau gaskiya.
Wannan magana ba shi da alaka da ilmi, kuma abin da ba shi da dalili ba shi da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da irin wayannan da suke wasa da hankalin mutane.
Amin ya rabbi, jazakallahu khairan. Mun gode da kiranka sosai gaskiya.
Wai ya kuma shafa ya kuma shafa.
Allah ya biya ku, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sako ya yi, alhamdulillah. Allah. Alhamdulillah, kaga wannan bawan Allah mutumin Niger ne fa. Mutumin Niger ya ce zai wuya kai karatu baka aje karyawa. Sai ka abun da duk duniya ta nema littafi babu, ya ce. Allahu akbar. Eh. Alhamdulillah, an gane ka. Ya ce zai wuya ka zo da kai karatu sai ka kawo abun da babu a duniya gaba ɗaya, babu a littafi. Ya ce ɗalibanka za su sha kunya wata ran, ya ce. Kuma wallahi haka ne. Ɗalibanka sai sun sha kunya. Idan suka ɗauki ne wannan karatun sanda suka yi fesin da wani ba, wallahi sai sun kuma ce ba su na gaban ka ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sako ya isa, ni zan tashi ma yanzu. Wallahi zan tashi yanzu, alhamdulillah, sako ya kai. Ba ma Nigeria ba, ba ma Borno ba, ba ma Nigeria ba, a Niger ma an san ka. Kewaye ma an san ka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya tona asirin ku gaba ɗaya. Wallahi. To jama'a, za mu karkare a nan. Za mu na so kar wuce awa ɗaya. Za mu karkare a nan insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Matattun mu Allah ya yafi musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya tsare mana lafiya mu, idan ta mutan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Kai gaskiya karatun yau ya faranta mu rai. Wallahi karatun yau ya faranta mu rai, abubuwa a fili don gore yake, kowa yana gani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To yan uwa, a ƙarshe a agajin neman ginin makaranta, agajin muke nema na ginin kewayen makarantar mu sa ƙofa ma a buɗe har yau. Ƙofa ma buɗe har yau, abun da da yawa za su taru su hada hannu su yi ɗaya biyu uku ba za su iya yi ba. Ba yadda za a yi ɗaya biyu uku su yi irin wannan aikin. Babban aiki haka zai wuya sai masu imani ne sosai. Amma idan haɗuwa ne wannan da wannan da wannan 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 wannan, to insha Allah ta'ala za mu cimma burin mu. Ba ma kewaye ba, har gini wannan da wannan da wannan da wannan zai yi ya zama tarihi, zai yi ma ya zama an ma gina an wuce gurin. To har yanzu asusu ma a buɗe, kuma da ikon Allah yanzu mun samu kusan 200,000 mata dauriya kusan 300 kuma mun samu. Dama yadda muka lissafa a kewaye mu sa ƙofa zai kai kusan 500,000. To yanzu mun samu kusan 300 ma. Allah ya ba duk wanda ya taimaka ladansa duniya da lahira, Allah ya yawaita masa arziki ya sa albarka a ciki. To muna dai sanar da al'umma har yanzu cewa kofan abu ne, kuma kamar yadda za ku kalla ko a ƙarƙashin bidiyon nan akwai account yana wucewa. Ko da ka sa yanzu ba mu ɗauke shi a matsayin taimakawa shafin ne ba, za mu ɗauke shi a matsayin kuɗin ginin makaranta ne insha Allah ta'ala. To Allah ya mana muwafaka. Ko da masu sauraro a murya, voice 000 guda huɗu 350497 shine Jaiz Bank, Amir Mahmud Ahmed. Insha Allah ta'ala nan in ka sa zai same mu. Allah ya tara mu cikin lansa, Allah sa ikhlasi cikin ayyukan mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.